Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da wani takaitaccen bidiyo wanda maga shahararren social media wacce ake cewa Murja Ibrahim Kunya a ta yi, wanda muryar ta ce kuma hotonta ne a bidiyon, ko ban ga alamar wani abu na editing ba. A taƙaice dai, cikin abin da ya bayyana a gare ni, bidiyon ta ne, ita ce ta fito ta yi magana game da wannan da ake cewa Hafsat yar TikTok, wacce ta yi fim ɗin batsa ko fim ɗin tsiraici wanda ya haɗa a social media. Fim ɗin da ya bayi ga tambayoyi ga ita kanta yar TikTok ɗin, me yasa ta yi? Kwangila ta karɓo daga makiya addini waɗanda suke ɗaukar nauyin yaɗa irin waɗannan ayyuka na alfasha don su wayar da tunanin waɗanda da babu irin waɗannan ƙazantar a cikinsu, ko ko a'a wani kuskure aka samu ta yi domin sheƙi ayatta wani ya ɗauka ya haɗa, wanda za mu ƙara tsokaci akan wannan gabar. To amma abu na farko da za mu yi magana akai shine maganar ita Murja wacce ta yi ba da saƙo zuwa ga ita Hafsat game da wannan abu da ya faru da ita, saƙon jajantawa, inda a cikin saƙon ta ambaci cewa shedan ya sa su za su yaɗa wannan bidiyo kuma ba za su ba wa oga, babban oga kunya ba, kamar da dai ta faɗa. Wanda wannan ya haifar mana kokonto game da ita, shin ba ta bar addinin musulunci ba ne ta haɗe da addinin bautar shedan? Wannan ce ta sa zan yi tsokaci akan wannan bidiyo nata. Bari mu fara sauraron maganganunta, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Wacce bidiyon tsiraicin ta ya fita, ina yi miki jaje. Sannan duk wanda ban tura wannan bidiyon ba, da Allah ya sauri ya min magana, saboda gobe zan rufe tura wannan bidiyon, saboda aikin da babban oga kenan ya sani shine shedan. Kun san mu ba ma bashi kunya. To da Allah da Annabi, duk wanda ban tura ba ya hurry up ya min magana, idan yana so zan ci gaba da tura, saboda ni ma idan ni ce ba ƙyale ni za a yi ba. Amma I hope kusan cewa ni da tsakanina da Hafsa ba ni da wani problem issue da ni da ita, kawai a haka rayuwar kwaltar take, sai dai haƙuri. To Hafsa, ina yi miki jaje. Sannan yan bariki da ake ta cewa wai wani wai kaza Hafsa ta yi, a'a fa, billahi lazi a fa, ai ta bariki idan aka ce abu ya samu ɗayan ku, ai zaman makoki ake yi, saboda yanda zaki iya jin wuf ke ma kin tsinci kanki a social media. Na rantse da Allah baki zato ba a yau ne ba, baranta na ma wanda suke cewa kaza kaza da kaza din akan ta, dukkan tafiyar ku duk ɗaya ce.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan bidiyo na Murja ke yawo ɗauke da waɗannan kalamai masu hatsarin gaske, masu tada hankali, waɗanda sun isa su sa dukkan musulmi Bahaushe dan arewa ya zubar da kwalla a ce yar musulmi ce, yar musulmai, ita ma musulma take irin wannan furucin, saboda lalacewar zamani da tasirin manhajar TikTok a cikin al'ummarmu. Abin da za mu ce game da waɗannan maganganu na Murja shi, shin ta yi waɗannan kalamai ne da sunan kamar wargi, wasa haka da ra'a, a matsayinta na wacce bata sani ba, bata san hatsarin da ke tattare da waɗannan maganganu ba, ko ko ta san hatsarin da ke cikin waɗannan maganganu ta faɗa saboda akwai wata aƙida a cikin zuciyarta mummuna wacce take da alaƙa da addinin bautar shaiɗan, ko ko a'a ta faɗi waɗannan maganganu babu wata aƙida ta bautar shaiɗan a zuciyarta, amma kuma tana sanar da cewa kalamai ne masu hatsari a addini, sai dai ta faɗa don kawai ta burge mutane? Duka waɗannan fuskoki guda ukun za mu yi nazari a kansu tare da faɗin hukuncin kowanne. A na ɗaya, idan Murja ta faɗi waɗannan kalamai ne wato da nufin kamar wargi da tsokana ko wauta don ai dariya, ba tare ta san hukuncin hakan ba, ba za mu kafirta ta ba, za a ce ta yi ridda ta dalilin waɗannan kalamai ba, sai dai a yi mata nasiha ta sani cewa ba a wasa da abu biyu, kamar yadda ba a wasa da addini ba a wasa da kafirci. Ba zai wani mutum ya fito ya riƙa wasa da addini, ya ɗauko su sufofi na addini ya riƙa wasa da su kamar irin su sallah ba. Wanda ya wannan yayi izgilanci ga addini, abin da ake cewa kufrul istihza. Nakan yawan magana akan wannan saboda mutanen mu sun yi sakaci a wannan ɓangaren. Wannan yana iya kai mutum ga fita daga musulunci, saboda Allah ba abun wasa ba ne. Haka zalika ba a wasa da kafirci, mutum ya fito daga faɗin kalamai na kafirci da shirka da sunan wasa. Haka idan da niyyar wasa ta yi wannan, to muna mata nasiha da ta ji tsoron Allah ta tuba, inda dama ta fito ta janye waɗannan maganganu, saboda hakikanin maganganun fita ne daga addinin musulunci, domin ikirari ne da bautawa Iblis, wanda babu wani addini da yadda da shi daga cikin addinin musulunci da addinin kiristanci. Na biyu, idan ya kasance Murja ta yi wannan magana tare da ta san hatsarin da ke cikin maganar, amma bata kudurce wata aƙida ba, kawai ta take shari'a ne ta yi waɗannan kalamai da ta san suna da alhaki, kalamai ne da za su iya sa mutum ya ridda, amma dai duk da haka ta faɗa ba tare da waccan aƙidar ba, dan dai kawai ta burge mutane ko dan wani dalili na ɗaukar magana, shi ma wannan dai yana koma ne zuwa ga ma'anar fita daga musulunci matuƙar ta sani, saboda ya koma ga wasa da addini tare da furta kafirci da sunan wasa, tare da wanda ya furta kalmar ya san cewa furta kafircin Kafirci ne, fita ne daga musulunci. Idan wannan ne shi ma za a jingina mata kalmar fita daga musulunci matuƙar ta sani babu abin da ya kamace ta irin ta gaggauta tuba ta ƙara jaddada kalmatu shahada. Na uku, idan ya kasance Murja ta furta wannan kalma tana jin girman shedan a zuciyarta, tana kallon sa a matsayin wato abin bauta, wato tana kudurci aqidar masu bautar shedan, to ba shakka wannan fita ne daga musulunci karara. Ta bar addini ba na musulunci ba, ba na kiristanci ba, ba ta da wani addini sai addinin maguzanci na bautar shedan, wanda bai samu karbuwa ba a ƙasashen duniya. Hatta ƙasar Amurka da ta amince da wato ra'ayin kowa ya addinin da ya ga dama, mu je mu ga irin tsangwamar da masu bautar shedan suke fuskanta a cikin ƙasar, irin zanga-zangar da suke fuskanta lokacin da suke gabatar da bukukuwansu. 'Yan ƙasa ba su amince ba, ba su yarda da su ba, saboda mafi yawan Amurkawa Kiristoci ne da kuma Yahudawa. Babu inda zaka je a duniya ka tarar da wasu mutane suna ikirari da wannan addini a ce kuma sun zauna lafiya, saboda ya ci karo da manufofi na addini. Aƙidan da ke ƙarƙashin bautar shedan aƙidu ne da suke kunshe da wato ko ayyukan ɓanna, ikirari da zinace-zinace, luwaɗi, shan giya, maɗigo, duk wata ɓanna da ɗan adam ƙasar irin su zub da jini, fashi da makami, garkuwa da mutane. Wannan addini na shedan yana mara musu baya, duk wanda yake bin wancan addini zai iya yi. Shi yasa manufofin da suke sawa ake shiga wannan addini na bautar shedan shine manufofi na neman abin duniya. Saboda me? Idan suka shiga waɗannan ƙungiyoyi na bautar shedan, za a ba su dama su aikata kowane irin laifi. Sannan suna tarayya ta kuɗi tsakaninsu, akwai manya-manyan maƙiya addini waɗanda suke da manyan kuɗaɗe suna ba su. Haka zalika ayyukan damfara, ayyukan mafiya, fashi da makami, duka hanyoyi ne na samun kuɗi, wanda daga cikin zargin da aka yi bisa wani bincike da BBC ta yi, wanda wannan binciken mun taɓa tsokaci a kansa, cewa ainihin wato wata ƙungiya da ake cewa Black X da ta mamaye duniya, an zargi cewa akwai da yawa daga tana da reshe a nan Najeriya, kuma an ba jami'an tsaro sun taɓa zuwa suka rusa wata mafakarsu inda suke gabatar da ayyukansu na mafiya. Wannan Black X akwai zargin wasu daga cikin shahararru na mawaka da 'yan siyasa suna ciki, har da wani ma da ya taɓa takarar shugabancin Najeriya a binciken da suka yi. Duka waɗannan idan muka duba za mu ga cewa wato waɗannan ƙungiyoyi aikinsu kamar yadda BBC suka bayyana shine wato idan aka shiga wannan ƙungiya za a riƙa zubtar da jini, garkuwa da mutane, duk waɗanda suka shiga cikin wannan ƙungiya aikinsu kenan. To zargin da aka yi, wasu cikin 'yan Najeriya da mawaƙa shahararru, 'yan siyasa, har ma da wasu masu mulki an zargi suna da hannu a cikin wannan ƙungiya, sun shiga cikin wannan ƙungiya. Wannan in kai mai hankali ne zai baka hasken cewa akwai zargin cewa waɗanda ake zargi da hannu ayyukan ta'addanci a Najeriya ba sa rasa alaƙa da irin waɗancan ƙungiyoyi, sawa'un 'yan siyasa ne ko wasunsu. Idan kana da hankali za ka gane cewa ita wannan ƙungiya wata ƙungiya ce da ake shiganta domin manufa ta duniya. To idan haka ne, matuƙar furcin da ta yi ita da wannan aƙidar ta faɗa, kaga kenan abin da ta koma kenan domin wani dalili na neman duniya. Idan ko ba abin da ta ƙudurce ba ne, mun riga mun yi bayanin abin da muka faɗa a baya. To da wannan ne muke mata nasiha da ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. In ma wannan ƙudurin ne da ita ko kuma sha'awa take da game da shi, ta sani cewa babu zaman lafiya ga ɗan adam sai a cikin addinin musulunci. Babu zaman lafiya ga wani ɗan adam a wannan duniyar sama da yabi Allah da ya halicce shi. Duka waɗannan ƙungiyoyi ba komai ba ne ba sai na ruɗi na shaiɗan. Ƙungiyoyi ne da za a saka a cikin ruɗi da ruɗani, a halatta maka aikata miyagun laifuka, a halatta ma kowane irin zalunci wanda zai rusa rayuwarka da ta zuriyarka. Ƙarshe ka zo ka yi mummunan mutuwa ka tafi wutar jahannama. Duk mutumin da yake da hankali ya ga ana mutuwa, yau wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu, bai kamata ya ruɗu da wannan duniyar ba. Ko me za a baka, ko me za a baka a cikin wannan duniyar zai kare. Kuma in ganin damar Allah ne ya baka duniyar, ƙarshe ɗora ma cututtuka. Gashi kana ji kana gani ga duniyar kana ita, kuma ka san baka da lafiya, mutuwar ɓarin jiki sai an kwantar sai an tayar, wataƙila kuma babu harshen da zaka iya furta tuba, ƙarshe ka mutu ka tafi wutar jahannama. To da wannan muke kira ga Murja, idan ma shiga ta in ma sha'awa take da wannan ƙungiya, ta ji tsoron ubangijin ta subhanahu wata'ala ta jaddada tuba. Abu na gaba shine idan ta tabbata cewa Murja ta faɗa cikin wannan aƙida ko tana da sha'awa wajen shiga cikin wannan aƙida, menene janyo Murja ta faɗa cikin wato ko waɗannan dalilai? Kamar da muka faɗa, daga cikin dalilin da za su iya sa mutum ya faɗa cikin waɗannan ƙungiyoyi, dalili na neman duniya. Haka zalika daga cikin dalilan akwai dalili na tsangwama da fuskantar rashin ƙauna daga mutane. To bisa wannan za mu gane cewa abubuwan da ake wa Murja game da yanayin da ta tsinci kanta na yin yaɗa bidiyoyi marasa kyau a social media da abubuwa na kalamai marasa daɗi zai iya taimakawa wajen Murja ɗin tunanin ta gurɓace, hankalin ta canja, ta fara tunani irin wannan. Kaga kenan mun taimaki shaiɗan akan ta. Mu yi ƙoƙari mu yi canja salon da muke mu'amalantar irin waɗannan mutane. Tsine-tsine, faɗin miyagun kalamai da mummunan fata, Idan suka ƙara tambaɗewa, ba ribar addinin mu bace, ba kuma ribar mu bace ba. Bari in ba ku wani labari da zai tabbatar muku da cewa tsangwamar mai laifi wani lokacin tare da tsananta masa akan hakan tana iya sawa ƙarshe ya ridda ya canja addini. Saboda a zatansa a wancan addini ne za a yi masa adalci. Da yawa daga cikin masu irin wannan laifin, ko da sun bar musulunci, ba sa iya koma kiristanci, suna koma addinin bautar shaiɗan ne, saboda abubuwan da musulunci yake faɗa da su da yawa shi ma kiristanci yana faɗa da su. To abubuwan da wato ukubar da musulunci ya tanada akan masu wannan laifin galibi ba ta sa wani ya ridda. Amma wuce gona da iri, mutane su riƙa mu'amalantar masu laifi da ukubar da ba ma addini ne ya zo da ita ba. Mutane su zaƙe su wuce iya ukubar da addini ya tanada ga wannan mai laifin, su riƙa masa ukuba da wasu abubuwan, ƙarshe na iya sa ya yarda. Amma abin da addini ya ce a yi, wannan za mu yi wa mutum, domin addini ba zai zo da ɓanna ba. To amma abubuwan da mutane suke na zaƙewa wajen zagi, tsinuwa, cin mutunci da tsananta ƙyamata ta kowace fuska, wani yana taimaka ƙarshe mutum ya zaci wai addinin ne ya ɗora mutane akan haka, ƙarshe sai ya koma wani addini. Labarin da zan baku, wani matashi ne a ƙasar Amurka a lokacin da aka gabatar da wani taro na addinin bautar shaiɗan mai suna On Baptism Ceremony, wanda masu addinin bautar shaiɗan suka gabatar a wani downtown hotel mai suna Marriott ko Marriott Hotel a birnin Boston na ƙasar Amurka. Da farko ma ya kamata mu yi tsokaci akan yadda ake gabatar da wannan taro kafin mu zo kan shi kansa wannan matashi, menene ya faru da shi. Duk shekara suna gabatar da wannan biki wanda yake kunshe da tozarta addinai, yaɗa da addinin musulunci da addinin kiristanci, duk da yake ya fi alaƙa da tozarta kiristanci watakila saboda yana da alaƙa, ma'ana yawaita kiristoci a cikin mabiya wannan ƙungiya. Ma'ana ana iya samun wani yarda daga musulunci ya faɗa, amma mafi yawan waɗanda suke shiga masu fita daga Christianity ne, su yi migrating su koma cikin wannan addini na ainihin wato bautar shaiɗan ne. A yayin gabatar da wannan biki ana ganin abubuwa na ban mamaki da ake gabatarwa, kamar yadda Reuters suka saki hotunan yadda aka ƙawata wajen da wasu rubutu na haske, wanda a gaban rubutun an rubuta Little Black Temple, kamar ɗan ƙaramin haikali, Little Black Temple, ɗan ƙaramin baƙin haikali, wanda ya ba da sura mai ɗaukar hankali sosai, kamar da shi ake tarbar duk wanda zai shiga. Duk wanda zai shiga ya haɗu da wato zai fara cin karo ne da haikali na Iblis, sannan za a ba shi dama daga nan ya shiga cikin wannan taro. Mahalarta wannan taro suna saka baƙaƙen dogayen riguna ne daga sama har ƙasa, suna jan ƙasa, tare da sanya face mask baƙi, wato dai komai duhu kan duhu. Kaga wannan sifa ce ta Iblis. Yayin da wasu suke sanye da ƙahon shedan a kansu, wasu kuma suna ɗauke da shiga irin ta 'yan luwaɗi, kamar uniform ɗinsu gaba ɗaya sai ne na 'yan luwaɗi, yayin da wasu suka yi kwalliya kamar irin ta 'yan luwaɗi, kamar a sa hoda, a yi jagira irin ta mata amma da launi irin na 'yan luwaɗi da sauran abubuwa, kamar da wasu kuma aka musu aski wanda yake ba da salo na hoton shedan. Duka dai haka mutane suka halarci wannan taro. A wajen wannan taro, kamar da kuka ji taken bikin shine On Baptism Ceremony, wato taro ne na watsi da baptism na kiristanci. Me baptism? Wannan wanka da ake wa mutum, da kiristoci suke wa mutum in ya shiga kirista ko in ya taso a cikin kiristanci, za a yi masa wanka da wannan ruwa akan cewa ba zai fita ba. Wanda mu addini da ya zo, su ma Yahudawa suna da irin nasu, da musulunci zai ce sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Allah yana da nasa rinin, wasu can an rina mutum ba zai fita daga addinin ba. To amma kuma ƙarshe fitar suke, gashi ma har da masu koma addinin bautar shaitan, tare da mafi yawa waɗanda suke barin kiristanci mun yaƙini suna koma musulunci. To shi Allah nasa rinin ba wani ruwa za a zawa ba, a'a, zallar aƙida ce tatacciya za a baka, tsagwaron gaskiya ce za a gaya maka, fahimce ta, ka karɓe ta, ƙarshe kuma fitaka daga musulunci zai wahala. To wannan shine Allah ce sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha, rinin Allah, baptism na Allah. Wa fa Allah iya baptism? Rinin Allah, ya fa Allah iya rini. Yana mai martani kamar ga waɗancan da nasu marta, wato baptism din, rinin da suke yi wanda ya saba ma abin da Allah ya koyar, kawai bid'a ce suka kirkira. To shi kansa wannan baptism masu addinin bautar shaitan suna watsi da shi. Shi kansa wannan taro taro ne na watsi da baptism. Duk wani kirista wanda ya ba addinin Christianity ya koma addinin bautar shaitan, za a yi bikin shigo da shi cikin wannan ƙungiya, inda za a zo da su a sa musu baƙaƙen kaya. In an sa musu baƙaƙen kaya, za su fito su nuna nadamar su akan tasowa da suka yi suna yin bukukuwan addinin Kiristanci. Da za a ɗaɗɗaure waɗannan masu shiga wannan ƙungiya hannaye, ƙarshe kuma a sa su su furta kalamai na Allah wadai da bukukuwan da suka yi na addinin Kiristanci irin su Kirsimeti da sauransu. Sannan a zo da Bible a yaga, kamar da aka nuna hotunan. Reuters ta nuna hotunan, haka BBC sun nuna hotunan yadda suke yaga irin waɗannan wato takardu na Bible. Kamar da muke gani a cikin wannan hoto nan, Bible ne aka yaga domin nuna wato fita daga addinin Kiristanci da rashin yadda da abin da addinin ya kunsa. Ba shakka wannan tozarci ne ga addinin Kiristanci.
Hakan ce ta sa ɗaruruwa na Kiristoci suka zo suka taru a bakin wannan haikali a gaban wannan temple, suka yi zanga-zanga ta nuna ƙin amincewa da wannan addini nasu domin yana cin mutunci ga Kiristanci, wanda hakan har sai ta bayi ga ana ta shari'a tsakaninsu da Kiristoci na Amurka. Layi halin Amurka ta amince da wannan addini na bautar shaidan halin da ake cikin su. Suna da yanci a cewar su, su ma su yi addini a cikin ƙasar kamar da kowa yake da yanci. Ba shakka wannan son zuciya ne. Ala halin a wajen wannan biki za a zo a yaga Bible, wanda hakan tozar ta haƙƙin ɗan adam ne. Kowane addini yana da yanci, me zai hana ba za su yi addinin su na bautar Iblis ba tare sun tozarta addinin wani ba? Sai an sa sun zagi addinin da suka baro, sun kuma yaga littafi mai tsarki na Bible. Ba shakka wannan tozarta addini. To kamar fa haka fa aka san haka idan musulmi ne ma ya fita daga addinin musulunci ne zai koma wannan addini, yanda aka sa yaga Bible haka fa za wancan yaga Bible shi ma fa haka za a sa yaga Alƙur'ani. Haka za a zo a tsaye da shi, a ɗaura hannayensa, yana sanye da waɗannan baƙaƙen kaya da face mask baƙi a fuskarsa, a ce ya zazzagi bukukuwan da ya yi na addinin musulunci, ya yi watsi da su, ya nuna da dama sa game da yin bikin karamar sallah, babbar sallah da irin su azumi da duk wani abu da ya taɓa yi wanda yake na girmama addinin musulunci ne. Ƙarshe a bashi alƙur'ani ya yayyaga ya watsar. Wannan shine cin mutuncin da masu addinin bautar shaiɗan suke yi a wannan waje. To haka ba za su taɓa samun jituwa tsakaninsu da musulmai da kiristoci ba. Kuma daga nan za ka gane mecece manufar shaiɗan game da ɗan adam. Wato shi shaiɗan bai gamsu da wani addini ba, ba iya musulunci ba, ta kiristanci bai gamsu da shi ba. Domin in dai kana ikirari da samuwar Allah, ko da ka kaucewa Allah kana bin wasu hanyoyi, to ai kana kan hanyar da zaka riski Allah wata rana. Domin ko da ba a daidai kake ba, kana da wasu miyagun abubuwa da yake so, to in son samun sa ne dai ka bar Allah gaba ɗaya. Amma ko ya in zaka riƙa ambatan Allah, to yana adawa da wannan. Ba zai so wata rana ka gane komai da Allah yake so ba har ta kai ka riski rahmar Allah. Ba zai samu natsuwa ba sai ya ji ka kai da shi a wutar jahannama, kun tare tare, sannan hankalinsa zai kwanta. To da wannan ne shedan yake dora wasu banu adama akan irin wannan hanya tashi ta rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu dawo kan labarin shi wannan matashi wanda shi janyo maka bayani game da wannan ƙungiya. Wani matashi ne ba Amurke, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron biki, kuma manema labarai suka zanta da shi game da me ya bashi sha'awa da wannan addini na bautar shedan har ya je ya shiga, inda ya nuna cewa ai tsangwamar da ake masa ce ta sa ƙarshe yake ganin ma bari kuma inda za a fi tausaya masa, shine faɗa cikin wannan addini. Yake cewa ainihin as a gay child, a matsayinka na yaro ɗan luwaɗi, been told, ana ce maka you are an abomination, kai najasa ne, and should be destroyed, dole ne a halaka ka, ko ya kamata a kawar da kai a halaka ka. Yace wannan warped a lot of my thinking, wannan ya gurɓata tunanina sosai da sosai. Da kansa yake faɗin wannan. Sannan ya ce finding the satanic temple, gano haikalin shedan da na yi, has really helped me embrace logic and empathy. Wato yayi matuƙar taimaka mini wajen wato kamar samun ko rungumar tunani mai kyau ko kuma wayewa, and empathy, da samun tausayi da jin kai. Kaga a nan wannan matashi yana ikirari da cewa tsangwamar da aka riƙa mai a cikin addinin da ya baro, da cewa hukuncinsa kisa ne, da sauran maganganu da ya nuna ana masa, wannan ya taimaka wajen ya riƙa neman ina addinin bautar shaɗin yake, ya kuma gano, sai je samu irin tausayin da yake so a can a cewar sa. Saboda a dakikancin sa, wato ci gaba da luwaɗin sa shine daidai. A riƙa sukar sa ana cewa luwaɗin ba daidai ba ne, wannan tsangwama ce. To abin da zan faɗi game da shi wannan matashi, ba ina nufin a daina tsangwama masu wannan mugun aiki ba, amma mu gane cewa tsangwaman mai laifi sama da yanda addini ya tanada yana taimakawa wajen kwakwalwarsa ta lalace. Farko a nuna masa cewa abin da yake ba daidai ba ne, wannan abin da yake in ya mutu wuta zai tafi, wannan abin da yake zai lalata rayuwarsa, a ta gaya mai bannar da wannan abin zai wa rayuwarsa, a nuna masa ana ƙaunar shi, ana so a tseratar da shi daga halaka ne. Bayan duk wannan sai a dawo kuma a riƙa nuna cewa wannan aikin da kake zai iya janyo ma kiyayyen mutane, zai janyo ma ta Allah, zai iya janyo ma kaza, zai iya nuna maka janyo ma kaza. Iya abin da addini ya tanada na tsangwama mai laifi mu yi. Amma abin da wannan yake magana da cewa ana cewa za ka shi, na'am, wannan shine hukuncin wanda yake aikata wannan mugun aiki, wannan ba cikin tsangwama da ta wuce hankali. Amma tsinuwa, mugun baki da bakar magana wacce za ta ke fusata wannan wanda yake aikata wannan laifin, wannan ba daidai ba ne. Amma ka gaya masa abin da addini ya tanada, ka ce ga hukuncin da Allah ya ce za a ma, muna tausaya maka. To bisa wannan nake cewa abin da Murja ta yi na waɗannan kalaman, ko da da wasa take, ko da da gaske take ta faɗa cikin wancan addinin, baya rasa alaka da irin tsangwama da ta riƙa fuskanta a social media, irin zagi da ake mata da kiranta da yar asara, wulakantacciya, tsinanniya, tambadaddiya. Wannan bakakin addu'o'i suna iya binta, tana iya faɗa cikin wannan ramin. Haka zalika daga ɓangaren ta ita ma, wataƙila laifukan da ta yi waɗanda take yaɗa a social media na ɓanna yana iya janyo mata fushin Allah, Allah ya kore ta daga rahamarsa.
Ta fada cikin irin wannan tunanin har ƙarshe ta yi dumu-dumu, ta tsinci kanta dumu-dumu a cikin bautar shaiɗan, wanda zai sababa mata dawama a wutar jahannama bayan mutuwa da wulaƙanta a nan gidan duniya. Muna nema mata tsarin Allah daga wannan, muna roƙa mata shiriya, muna roƙon Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ta. Da wannan muke kiranta ta fito ta janye waɗancan kalamai da ta yi, ta jaddada wa al'umma cewa ta yi kuskure kuma ta tuba, domin bata ma san wannan kalma fita ce daga musulunci ko kuma ta sani ajizanci yasa ta faɗa, ta nemi gafara Allah subhanahu wataala. Idan ma bata fito ta gaya wa mutane ba, to kamata ta goge bidiyon daga shafinta ta kuma tuba tsakaninta da Allah. Sai dai ko ta hakan ba zai wadatar ba matakar bata fito ta janye ba, domin nan gaba zai janyo mata wani ƙalubale. Ta jaddada janye wata daga waɗancan kalamai shi yafi mata alkhairi. Wannan abin da ya shafi Murja kenan. Bari mu koma kan ita Hafsa yar TikTok. A har Hafsa yar TikTok na ga wato mun gabatar da maganganu dai akan ta da yawa, kusan ina ji mun yi bidiyo guda biyu ne ko uku wanda mun mata nasiha, mun aika mata da saƙon jin kai a matsayinta na musulma ta tuba. Mun tabbatar da cewa bidiyon alfasha da ake yada ta aikata ba guda ɗaya ba ne. Wanda ya fito an ganta tsirara wanda ake faɗi shi ne wanda mutane suka raja a kai, amma banda haka dama tana da bidiyo na tsiraici, kawai kayan ne ba a cire ba. Annabi da kansa ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun, ya kira ta cikin waɗannan matan da ga tufa a jikinsu amma kuma tsirara suke. Ga tufa a jikinsu tsirara suke, waɗanda annabi ya ce ba su shiga aljanna ba. Hafsa ta shahara sosai wajen nuna tsiraici a social media har ta kai ga ainihin ta fito ta yi abin a fili karara. Kiran da muke mata shine ta ji tsoron Allah, ta ƙara jaddada tubanta, ta kiyaye waccan hanya, hanya ce da ta raba tsakaninta da Allah da manzansa, hanya ce da za ta janyo mata fushin Allah a nan duniya da ranar gobe alkiyama. Ta lalata danginta ma ba ƴaƴanta ba, har ƙananta masu tasowa a riƙa cewa ga yanda suke, ƴan gidan ƴan kaza ne, da haka ta gyara. Haka zalika na ci karo da wani takaitaccen bidiyo wanda aka nuna ta nan kamar tana ɗaga wani abu za ta caka cikin ta kamar wuƙa. Idan ya inganta ta yi ne domin wato abin da aka tana cewa kamar da aka rubuta a jikin bidiyon ko a headline ɗin bidiyon cewa ainihin ku daina tsangwama ta, ko kuma in ba ku daina zagi na ba zan kashe kaina. To ta sani in ta kashe kanta bata huta ba, domin za ta tafi inda fushi yafi yawa a can. Nan bayan Allah ne kika saba wa ubangijin su suka yi fushi da ke ta wannan fuskar kike jin wannan. To in kin kashe kanki zaki tafi inda zaki fuskanci fushin ubangijin wa'annan bayan, wanda fushinsa azaba ce da dawama a wutar jahannama. Tsinuwa ce ta mala'iku, azaba ce, rayuwa ce ta rashin jin daɗi. Mafi kyawun abu shine ki tuba. Shi kansa kashe kan wani laifin ne. Maza Allah ce duk wanda ya kashe kansa za a yi masa azaba da shi har zuwa ranar kiyama. Idan mutum ya cika kansa wuka a kabari, wuka za a sa ya ta cikawa kansa har zuwa ranar tashin alkiyama. Idan guba ka sha, guba za ka yi ta kunkwada a kabarinka. Wannan azabar ɓangaren kashe kai kenan, banda sauran azabobi na sauran laifukan da ka aikata waɗanda su ma suna bibiyar ka. Ranar gobe alkiyama kuma Allah ya ce fasawfa nuslihi nara, da sanar za mu shigar da shi wutar jahannama. Allah ya ce kakka ma da rahamar Allah ta wuce haka. A ce bala'i ya samu dan adam ya kashe kansa kuma a ce Allah ya sa shi a wuta. Kar ka ce Allah saboda yalwar rahamar sa ba zai ma haka ba, sai Allah ya ce fasawfa nuslihi nara wa kana zalika ala Allah yasira. Za mu shigar da shi wuta cikin sauƙi, shine ma'anar fasawfa din. Da Allah ya so sai ce nuslihi nara, amma ya amfani da kalmar tanfis, ba yana nufin a hankali a hankali ba, abin da yake nufi cikin sauƙi za mu shigar da shi wuta, ba wani taraddudi, ba wani kokonto, ba wani tausayi. Allah ya ce wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu mai sauƙi ne a wajen Allah. Da haka ki tuba ki koma ga Allah shine mafita. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.